Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna A Zatona, kashi na 14. Wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Babu jimawa Janan ta dawo ɗakin hannunta ɗauke da gorar ruwa mai sanyi. Umma tana sha ko rabi ba ta yi ba ta miƙe tsaye. Mu ma duk muka miƙe. Janan tana turo baki ta kama hannunta ta riƙe. Yanzu Umma, maimakon ki jira sai yamma ta yi, sai ki tafi. Umma ta yi dariya tana rungumo ta jikinta. Janan kenan. Na san idan kika ji na shigo Zaria balle ko nan ba za ki taɓa bari in samu lafiya ba ne. Shi yasa yanzu ma na zo. Ta ƙara turo baki. Ni ai dama na san kin daina so na yanzu. Shi yasa ni da Umma muka sa dariya. Ta ce, yanzu idan na daina son ki wa zan so, Janan? Bata amsa ba sai baki da ta ƙara turowa. A ƙofar ɗakin Rahima muka tsaya. Janan ta tura ƙofar amma gama kulle. Ta sa hannu ta ɗan ƙwanƙwasa, nan ma shiru, babu ko alamun motsin mutane. Da a ce ba ƙofar fita ba ce a gidan, duk inda za ka je dole sai ka bi ka ta babbar ƙofar falo. Da sai in ce ko wata hanya suka bi suka fita daga gidan, amma suna zaune a falon ta zo. Daga zuwa buɗe mata ƙofa ta shigo har sun ɓace, ba mu san tafiyarsu ba ko a kan iska suka tafi. Shin hakan yana nufin gangan suka ɓuya kenan? Umma ta kalle mu tana ɗan murmushinta na manya, duk da hakan za ka karanci damuwa da rashin jin daɗi cikin idanunta. Ta ce da alamu ko barci suke yi, kada ku tashe su, bar kawai tafi. Wata rana in na dawo idan Allah ya yarda sai mu gaisa ɗin. Janan ta daga baki za ta yi magana ne saurin girgiza mata kai alamun kada ta ce komai. Na san ce mata za ta yi bai isa a ce sun yi barci ba yanzu. Hakan kuma shi ba zai ma Umma zai ba Umma damar sanin da gangan suka shige ɗaki suka rufe. Suka rufe mata ƙofa, duk da dai ina zargin da kyar idan bata harbo jirgin ba. Janan ta kama bakinta ta datse. Muka saka Umma a tsakiya muka fita. Sashen Yaya Jamilu ta tsaya, nan kuma sai da muka kwashe kwararan mintuna 3 muna buga ƙofar. Har mun fara tunanin ƙila ba sa gidan ko kuma barcin rana suke yi. Mun fara tunanin mu juya kawai muka ji alamun ana taɓa ƙofar, alamun za a buɗe. Anti Sara ta buɗe ƙofar tare da ɗan fitowa waje, alamun ba ta da niyyar barin wanda yake buga mata ƙofa ya shiga ciki. Sai dai tana ganin Umma ta fara fara'a tana nan nan da ita, ta ce su Umma ne, ku shigo daga cikin mana. Sannu da zuwa Umma, sannu da hanya. Ta fara jera mata sannu har ta zauna akan kujera. Ko zama ba ta yi ba ta fara kicin ɗinsu da sauri. Ni da Janan kam falon kawai muka bi da kallo, da alama ta canja kayan ɗaki akan waɗanda muka sani da. Wannan wasu irin saitin royal kujeru ne purple da gold. Gaskiya sun yi kyau ba ƙarya, ga ƙamshi da sanyi mai ni'ima da yake tashi irin mai warware gajiyan nan. Dama can Anti Sara ba daga nan ba dai fannin tsafta ne babu na biyunta. Ta fito daga kicin ɗin hannu niki-niki da tarin kayan motsa baki akan wani katon tire. Ta ajiye a gaban Umma ta zuzzuba mata. Sai bayan da ta zuba mata komi sannan ta zauna a ƙasa. A gefenta tana gaida ta cike da girmamawa. Umma ta amsa. Ta ce ai kuwa yanzu suka fita shi da ni shi da Mima. Umma ta ce eh, na haɗu da su a babban gida, wato main house ɗinsu. Hajiya babba ce bata ji daɗi ba kwana 2, da ma shi ne na zo na duba ta kuma sai na ce bari in biyo a gaisa kwana 2. Anti Sara ta sunkuyar da kanta ƙasa tana ɗan murmushi. Wallahi kuwa Umma muna ta cewa za mu leƙa ku ba mu samu dama ba ne. Daga ji ka san ta faɗa ne kawai, amma duk da haka dai ta fi wadda ta rufe ƙofar ɗakin ta ma gaba ɗaya.
Umma ta ce dama haka ne, bari mu wuce mu. Ta ce Umma tun yanzu ba za ki bari mu sauke abinci ba, yanzu fa aka ɗora. Umma ta ce Allah ya amfana amma na gode. Ta miƙe. Da sauri Anti Sara ta koma kicin ɗin, sai ga ta ta dawo da leda a hannunta, ta juye duk snacks ɗin da ta kai a ciki ta miƙa Janan. Daga nan muka mata sallama, ta biyo bayan mu har bakin ƙofa. Ta yi wa Umma Allah ya tsara hanya, ta mai da ƙofar ta ta gamtsi. Ni da Janan dai muka jinjina kai kawai muka takewa Umma sau muka tare mata har inda direban da ya kawo ta yake jiranta. Janan ta buɗe mata gidan baya ta shiga, ta ɗora mata ledar wajen Anti Sara akan cinyarta. Kafin direba ya ja motar ta tafi ta kalle ni. ‘Yata Naila, ya kamata ki daure wata rana ki zo mana weekend mana. Na yi murmushi a ɗan kunyace, in Allah ya yarda Umma za mu zo. Ta gyaɗa kai. To madalla, a mai da hankali kan karatu dai, Allah ya yi muku albarka. Duk muka amsa da amin. Direban ya ja suka tafi. Sai da Ahmad mai gadi ya mai da ƙofar ya rufe bayan sun fita daga gidan sannan muka juya har muka shiga cikin falon, babu wanda ya furta uffan a cikinmu. Muka shiga falon muka ci karo da Adi da Rahima a zaune abinsu suna kallo. Wato da gaske dai suna sane suka gudu ɗaki. Haushin abin ya cika ni, na ji kamar rufe su da duka gaba ɗaya. Duk da ba ni suka wa abin ba, amma zafin na ji shi sosai kamar ni ce na je gidan yaya. Matar shi ta rufe ƙofar ɗakin ta don kada mu gaisa. Duk da yadda na so danna zuciyata kan bayana, tsakin da nake ta dannewa ya fito ba daidai lokacin da za mu wuce su. Adi ta wani tashi a fusace ta riƙe kogo, ke malama, wa ke jawo tsaki a cikin ɗakin nan? Kin ga sa'anki ne a nan? Na tafi zan zagaye ta, ni da Janan ta yi saurin kamo wuyan hijabi na ta janyo ni. Na da muna fuskantar juna ni da ita ido da ido. Ta yi kasa-kasa da nata idanun cikin masifa. Wato yarinya nan, na ga alamun wuyanki ya yi kauri da yawa. Irin zama a gidan mutane ya yi miki daɗin nan. Ki har kin isa ki dinga miki magana ki mai da ni ‘yar iska. Na kalli tsakiyar idanunta ina ƙara nuna mata ni ma ba kirkin gare ni ba, na ce. Ai ban yi zaton da ni kike ba, ganin cewa ni ɗin ba 'yar iska ba ce. Maganar ki kuwa da kika cewa gwanda ni ina girmama waɗanda na yi ƙibar ta dalilinsu, ke kuma me ke yi? Ta fara wuranci, dama ga su kalla kamar ƙofofin wando, tana ɗaga murya kan tana wawuyo zagi, ta kawo zagi ta narka. Lallai yarinya kin ɗauko ruwan dafa kanki. Ni zaki zaga da wannan tsatsaman bakin naki kamar wata sa'ar wasanki. To wallahi na rantse da Allah yau ko ni ko ke a gidan nan sai na ga wanda ya ɗaure miki gindi. Wani abin ban dariyan shine gaba ɗayanta ba ta wuce sa'ar mu ba, abin da na fi tunani kenan tunda ko a tsayi ma na fita. Na kyalkyale da dariya ina watsa mata wani kallon ƙasƙanci tun daga sama har zuwa ƙasa. Duk iskancinta sai da ta suna ina shirin maida mata amsa daidai da ita, Janan ta yi saurin kama hannuna ta ja ni. Adi ta fara ihu, idan ba tsoro ba ki tsaya mana ki gani, wallahi da sai na naɗa miki na jaki, yadda ko uwar da ta kawo ki duniya ba za ta gane ki ba. Janan ta yi ta samu ta ja ni ɗaki ta mai da ƙofar ɗakin ta rufe, amma duk da haka ba mu fasa jiyo zage-zagen da Adi take yi ba. Har Salama da ta fito ita ma ta sanya baki tana nata kalar zagin da kuma gori. Wai an zo musu gida an zauna an ƙi tafiya saboda sanyin AC da naman kaza. Ni abin ma ya so ya bani dariya. Na tsaya a tsakiyar ɗakin ina ajiyar zuciya ɗaya bayan ɗaya, da sauri da sauri ta kalle ni. Haba Naila, sau nawa nake faɗa miki ki daina biye waɗannan mutanen? Kin san cewa ba ajinki ba ne, ki zauna kuna sa in sa da su ko? Na harare ta cike da fushi, wai sai ki dinga magana kamar baki wajen da take sauke mu kwandon zagi da ɗiba albarka. Ta ce koma menene dai rashin tankawar ya fi tankawar dai, me amfanin musayar kalamai, me a cikin hakan? Na watsa hannuwa sama irin na kufula, Koma dai menene, Allah ne ya rufa masa asiri bata kai ga ɗaga hannunta a kaina ba. Da wallahi sai na baje shegiya yau a gidan nan. Janan ta girgiza kai kawai. Ta faɗa ban ɗaki tana furta, "Allah ya shirye ki ke kam." Na ce amin cike da izgilanci. Sai da na wuce sannan na zauna gefen katifa, saƙon text ɗin Mysterious ya shigo wayata a lokacin ya ƙara sako da zuciyata ƙasa sosai. Na karanta saƙon na ƙara maimaitawa kamar mai hadda. Daga ƙarshen saƙon nashi ya rubuta, "Za mu yi magana anjima." Shin hakan yana nufin mun kusa yin waya da shi? Na tsalle na sake dira a kan katifa ina ɗan ihun murna. Janan da fitowarta daga banɗaki kenan ta kalle ni baki a ɗage, "Ke kuma lafiyar ki lau kuwa? Yanzu yanzu kina fushi, yanzu kuma kina ihun murna." Na harare ta cike da wasa, fuskata na ɗauke daga murmushin. Washi gari ya kasance Juma'a, na shiga asibiti muna tafiya ajin ƙarfe 10. Na yi wa ofishin hall admin tsinke, nan ta bani lambar ɗaki da tela. Sai da na fara zuwa banki na biya kuɗin sannan na sake dawowa wajen ta na clearance. Ɗakin mu uku ne, ƙa'ida mutane biyu ne a kowane ɗaki, amma kasancewar wannan karan muna da yawa shi yasa suka maida shi mutum uku a ɗaki. Duk bayanan da take jinta ba jinta nake ba. Dan komo huɗu ne ko biyar za mu zauna, buƙata ta kawai in samu ɗakin. Tana miƙo min makullin ɗakin, na karɓa na mata godiya na bar ofis ɗin. Ɗakin na fara zuwa na gani wanda suke zaune a ɗakin ba sa nan lokacin. Da sakaci na buɗe ɗakin na ƙare mishi kallo sannan na maida ɗakin na rufe na koma class. Lokacin period ta biyu ya ma kusa cika, don haka na samu wani seat da aka tanada a gaban classes ɗinmu na zauna ina jiran su fito. Kafin su fito na ciro wayata na turawa ya yi text abin da ya faru. Babu jima ya turo min da saƙon taya murna da tambayar yaushe zan koma cikin hostel ɗin gaba ɗaya. Na ce mishi sai ranar Lahadi. Na san duk abin da zan yi Janan ba za ta bari in koma gobe Asabar ba. Ina na suka fito na tare Janan a hanya muka ɗauki hanyar barin asibitin kasancewa mun gama da ranar. A hanya nake faɗa mata yadda muka yi da hall admin da kuma ranar da zan koma hostel ɗin. Da ganin yadda ta turo baki na san ba ta yi na'am da maganar ba, don haka na canja maganar kawai zuwa wata. Yau ma kamar yawancin ranaku gidan babu kowa muka same shi. Muka tura ƙofar ɗakin Janan muka shiga, kayan jikinmu muka fara ragewa muka ɗauro awala muka zo muka tada sallah. Da yamma wajen ƙarfe 4:30 muna tsakiyar falo a kwance muna kallon fim Baaghi a tashar Zee World. Meat pie ɗin da Anti Sara ta miƙo mana ne daga dawowar mu muke ci da lemon Fanta na pineapple a kusa da mu. Gardama muke akan tsakanin jarumi Tiger Shroff da Hrithik Roshan waye fi iya rawa. Na ce ina faɗa muke Hrithik Roshan shine oga. Ni gani nake duk duniya babu kamar shi ma. Kin san dai ina fannin rawa ne. Babu wanda zai iya gwada mishi ko wane ne kuwa. Kada ma a yi zancen yanayin halittar jiki, kyawu da kuma ido. Ya Allah, gaskiya idon sa yana burge ni. Na faɗa cikin wani irin yanayi. Na ƙara zooming hoton shi da ke cikin wayata ina ƙara nuna mata idanuwan shi da suka fito sosai a ɗaukar da aka mishi. Janan ta kaɗa idanu sama, "Na san da haka, amma ki duba Hrithik ya fara tsufa yanzu. Tiger Shroff shine jarumi mai tasowa yanzu. Sannan idan halitta ce shi ma fa Tiger ba baya ba, ga iya lanƙwasa jiki da acting." Na miƙe zaune sosai. Sautin muryata ya fara yin sama. Ni fa komai zaki ce babu abin da zai canja min tunanina. Kaf Indiya Hrithik Roshan shine nawa. Sannan wa ya ce miki Hrithik ya tsufa? Aikin kuwa ga yadda yarintar shi take ƙara fitowa yanzu. Ta daga baki kenan za ta Musa sai ga sautin. "Idan kun gama musun naku za ku iya taimaka min da waɗannan kayan." Da sauri muka daga kai zuwa inda muka ji sautin maganar. Ya Bilal ne tsaye a tsakiyar falon. Ya naɗe hannu a ƙirji, sanye yake da suit ash colour. Ya sanya tie baƙi mai ratsin ash kala akan white lining shirt ɗin da ya sa a kan suit ɗin. Cikin 'yan sakanni da na yi ina ƙare mishi kallo na ji ina raya Wannan shine ainihin misalin wanda yarintar shi take ƙara fita a kullum a cikin zuciyata. Da sauri muka tashi muna mishi sannu da zuwa, ya amsa mana yana ɗan murmushi. Wato maimakon ku zauna kuna debate ko quiz akan karatu, sai ku zauna kuna gardama akan mazajen mutane ko? In an yi magana ko kuma an ce wani abu, sai ku fito ku nuna duniya cewa ku karatu kuke. Janan ta ce wallahi yaya ba haka ba ne, yanzu ma hira ce kawai. A rashi ne aka yi, kai kuma ka zo daidai lokacin. Ya ce ko ma dai me, ku zo ku taya ni ɗauko kaya a waje. Ya juya ya fita. Mu ma muka bi bayan shi. Doguwar riga baka ƙirar ƙasar Saudiya ce a jikina. Dama gyalenta yana kan kujera, don haka na ɗauke shi na ɗora shi a saman kaina. Kaya ne zube a ƙofar falo, kayan miya ne, vegetables, su doya da dankali da dai sauransu. Ahmad yake ta ɗauko su daga cikin mota yana ajiyewa a ƙofar falon. Bakin ƙofar falon nan ne iyakar da yaya ya musu, ba a barin su su wuce nan. Muka fara ɗaukar kayan zuwa kicin, sai da muka gama gaba ɗaya yaya ya zauna a kan kujera a falo yana cire takalmin ƙafar shi. Na ɗauko ruwa mai ɗan sanyi a cikin firji na ɗora a kan ƙaramin tire na roba da kwaf na kai gaban shi na ajiye. Janan ce ta tsiyaye ruwan ta miƙa mishi, ya karɓa yana furta "Thank you." Sai da ya kusa shanye ruwan robar gaba ɗaya ya ajiye kofin ya koma jikin kujerar ya jingina. Yana cewa Janan, gaba ɗaya kayan can ku raba su uku, kashi ɗaya ku miƙa gidan Jamil, ɗaya ku zuba su a cikin wani abin za a kai wa Amira, sauran kuma ku ajiye su na nan ne. Muka ce to. Ya ce ina Rahima ne? Muka kalli juna ni da Janan. Ita ce ta ce ba ta nan. Ya karkata kan shi gefe ɗaya kamar cikin mamaki ya ce ina ta je? A lokaci ɗaya muka ce ba mu sani ba. Ya shiru kamar cikin tunani kafin ya girgiza kanshi a hankali ya tashi tsaye. Shikenan ku je. Muka wuce kicin abinmu. Muna gama aikin da ya sanya mu muka ɗora girkin dare sai gab da magariba sannan suka dawo gida. Rahima ce ta leko kicin ɗin, muka mata sannu da zuwa, ko amsa ba ta yi ba ta fara jero mana tambayar. Yaushe baby ya dawo? Ya tambayi inda nake. Janan ce ta amsa mata, ni kam juyawa ne ina juya miyar da muke yi. Ta ce tun ɗazu dai, kuma ya tambaye ki muka ce kin fita. Ta ja wani ɗan siririn tsaki ta juya ta fita. Muna jiyo ta ita da Adi a falo tana tambayar ta me za ta ce mishi idan ya tambaye ta inda ta je. Adin tana cewa me na wani rikicewa dan ya dawo baki nan. Kawai ki fuske ki ce mishi wajen mumsi kika je mana. Rahima ɗin ta ajiyar zuciya. Baki san da abin da muke ciki ba ne kwanan nan. A saman ruwa muke da shi wallahi. Adi ɗin ta ja tsaki tana cewa sai ki kuma na tabbata ko tambayar ki ma ba zai yi ba. Don haka suka shige ciki. Washe gari na haɗe kan kayana kaf waje guda na wanki da guga na ta sauransu. Ranar Lahadi ya ba da mota da yamma, Isaac direban gidan wanda yake masa aikace-aikace ya kai mu hostel, ni da Janan. Sai ranar muka haɗu da roommate ɗina, ɗaya musulma ce yaren Ibra, sunanta Murjanatu, ɗaya kuma Esther Kiristan ce. Janan ta taya ni haɗe kayana waje guda muka shirya su. Daga nan ta min sallama ta tafi, na raka ta har waje, ta bus ta tafi, sannan ni ma na juya na koma cikin hostel ɗin. Ta a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.